Wata dabba da take rayuwa a ruwa halal ne, to banda kwaɗo. Shi yasa ya kawo mana wannan, banda fa kwaɗo, kwaɗo haramun ne. To za ka samu akwai wanda zai ma gonan kwaɗi yana cinikinsu, ba ruwan shi, shi kuɗi kawai yake so. Allah ka tsare mana imani. Fala ya juzu aklu dhifda'i, baya halatta a ci naman kwaɗo, baya halatta a ci naman, kuma baya halatta a kashe kwaɗon. Domin ai mutumin ya tambaya ko yana iya kashe kwaɗo don ya saka abin a cikin magani. Manzon Allah ya ce ya hana kashewa, kashewan ma kansa annabi ya hana. Kuma za ka ce don akwai hadisai da ke nuna cewar ai babu halittan da ya kai kwaɗo zikirin Allah. To duk wannan hadisin da ka gani bai inganta ba. Ba wai maganar zikirin Allah ba ne cewa ai kwaɗi sun fi kowane halitta tasbihi da zikirin Allah. Wannan ba gaskiya ba ne. Abin da ya tabbata shine Allah bai taɓa halittan banza ba. Duk abin da kaga Allah ya yi akwai hikima. Kuma Allah ya gaya mana kowace halitta tana zikirin Allah, kowace halitta tana bautar Allah. To don me zaka kashe abin da an hana ka ci? Tunda ba cinsa zaka yi ba, don me zaka kashe tunda yana zikirin Allah? Zaka ga wani ba shi da wata ɗabi'a sai kashe ƙadangare, in ya gan shi ya bi shi da kisa. Ba kamar tsaka ba ne. Ƙadangare ba dalilin ne sa ka kashe idan dai ba barna yake maka ba. To kaga kenan kwaɗo tunda ba cin namansa za ka yi ba, annabi ya ce kar ka kashe. Sai da ya'ani ma ukhidha minhu hayyan ta'amuhu, inda shi kwaɗo gaba ɗaya da wanda ke rayuwa a ruwa da wanda ke rayuwa a doron ƙasa. Don za ka iya cewa ah, ba Allah ya ce uhilla lakum saydul bahari ba, duk abin da ke rayuwa a ruwa an halatta? Za ka ce banda kwaɗo, kwaɗo ko a ruwa yake rayuwa haramun ne ka ci namansa, saboda wannan hadisin na manzon Allah. Kaga kenan ba za a ce a sauran halittu da suke rayuwa a ruwa an halatta, amma kwaɗo fa, shi kwaɗo idan yana rayuwa a doron ƙasa shine aka haramta, na ruwa kuma an halatta. A'a, kamar misali jaki ne, kaga jakin daji halal ne, jakin gida haram ne. To idan aka zo magana kwaɗo, zaka ce kwaɗon tudu haram ne, kwaɗon ruwa halal ne. Shi yasa sai kawo hadisin nan a ƙarshe don ya nuna maka kwaɗo ko na ruwa ne shi ma haramun ne, musamman tunda akwai hadisin manzon Allah wanda yake nuna kullu hayawanil bahari halalun, inda ake wa annabi tambaya game da ruwan teku, sai annabi ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. To zaka ɗauka wannan hadisin ya haɗe hadda kwaɗi, shine sai aka ce a'a, duk da cewar Allah ya ce uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'a lakum wa lisayyara, ga kuma wannan hadisin ya gwada cewar hadisin nan ya ware kwaɗo daga nau'in halittu da suke rayuwa a cikin ruwa. Don haka jami'u dhafadi'i la yajuzu akluhu li nahyin nabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani nau'in kwaɗo, kar a ce maka akwai wani nau'in kwaɗo wanda yake iya halatta, babu shi. Duk wani jinsi da nau'i na kwaɗo haramun ne saboda manzon Allah ya hana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.